Abin da zan ce dai sai godiya kuma da fatan alkhairi da duk wanda ya zo wannan taro na kusa da nesa. Ina fatan Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Duk abin da zan faɗa mutane sun gan shi a zahiri, babu wannan ya aka ce wannan ya aka ce alaka da mutane ko zama da mutane lafiya shine ya nuna muku abin da kuka gani yanzu.
A iya cewa mai abu ne da abunsa, kamar akwai kenan wata zazzafar waƙa da za a ciro ta nan gaban al'umma su ji game da wannan biki musamman.
Eh, to wannan ai me aka ce shi ma maganar bikin ji kai wancan din ma in Allah ya dan akwai wani abu da zai fito da izinin Allah, na san za ka saurara kuma za ka ji da izinin Allah.
Wato ita ma ba za a sanar ba kamar yadda auren aka sanar?
A'a, kamar dai me aka ce yadda aka yi surprise na wannan kuma abin ya ba da mamaki da izinin Allah. To in wani abu zai zo ma daga baya shi ma za a ji daɗi, tunda abun aka ce surprise ne ya fi daɗi.
Ga shawarwari da manya suka bayar da dattawa, ya ka ji su?
Ito alhamdulillah, daman cin bakin gurgurdu dai akan su muke, babu da wani abu wanda muke gota na koyarwa na manyanmu da nasihohi da ake yi. Kaga sai dai mu dora a kai kenan. Fatan da za mu yi, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.
Ɗaurin aure gashi Allah ya kawo mu, kuma muna roƙon Allah, muna fata Allah ya ba da zaman lafiya da kuma ya ba da zuri'a ta gari. Aure ne wanda aka yi a bisa soyayya, kuma irin auren da ake so kenan. Kuma muna da kyakkyawan zato, muna da yaƙini da dan Allah subhanahu wataala kan cewa za a samu zaman lafiya. Kuma insha Allah baɗi war haka za a gayyace mu zo a yi bikin sunan Allah ya
A matsayin ku na dattawa, wani shawara za a ba su?
Ai shine yanda Allah ya sa yanzu aka shigo wannan tsarin aure ake murna, to so muke abin ya ɗore, ya zama kullum kamar rana ce ta yau. Ya zama rana ce ta yau kullum, kada a ce ai an yau an daɗe kaza, a'a, kullum soyayyar nan ta ƙara ƙarfi, danƙon soyayya ta ƙara ƙarfi, kuma a ci gaba akan wannan tafarki insha Allah. Na'am. Ai to ai ya nuna wato yanda yake da tare da mutane, alama ce ko in ce nuni ne akan yanda yake zama da mutane lafiya. Ai ka san shi na mutane ne, mutum ne na jama'a, to shi sa ga mutane ga nan ko ta ina an zo wannan ɗaurin aure.
Alakar shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da Dauda Kahutu Rarara, shi yasa shugaban ƙasa ya ce lallai lallai a wakilce shi a zo wannan ɗaurin aure domin a musu fatan alheri, domin kuma a nuna cewa ana tare, domin kuma a nuna cewa wannan abu ne wanda yake namu na gida. Kuma muna fatan alheri, muna fatan Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ta gari, Allah kuma ya ƙara ƙarfafar wannan alaƙa.
To alhamdulillah, wannan taron da muka yi sunna ne. Fatan da muke, Allah ba su alheri, su aihu kuma su yi arziki da ninki da ninki. Shine abin da zan faɗa.
Wani shawara za ka ba su kuma?
Shawarar da zan ba su shine A matsayin na dattijo, shawarar da zan ba su shine asirin su kar kowa ya ji.
Matsayinka na dattijo.
Duk wani abin da ya faru su kashe a tsakanin su, kar kowa ya ji asirin su. In suna haka, insha Allah za su duhuma a auren.